A cikin ikon Allah, wannan tasha tamu ta Kwangila Hausa TV ta ziyarci wani gidan gona a nan garin Kaduna.
Ok, wanda kuka taɓa samu.
Gona ce, gidan gona ne da suke kiwon kifi, suke samar da kifi kowane iri, musamman tarwatsa. Nan da kuke gani duk cikin da ake inda ake kiwon kifaye ne kala-kala, iri-iri, kuma abin burgewa, abin sha'awa, abin jin daɗi.
Sai su na abinci ne.
'Yan gonan nan a nan suke ƙirƙirar kifin ko kuma suke ƙyanƙyashe kifin, ba wai sakawa suke ba su girma. Nan da kuke gani kifaye ne daban-daban. Akwai wani labari da ya bamu cewa shi wanda muka samu a wajen kiwon kifi ya ce sun taɓa tsintar wani kifi, ya faɗi sunansa amma na manta sunansa.
Kuna gama ƙyanƙyasa Zuba sa ana.
Kifi mai shocking. Kifi ne wanda idan ka taɓa shi zai ja ka kamar yadda wutar lantarki za ta ja ka. So a cikin nan sun taɓa tsinta. Wani lokaci an zo za a kwashe kifaye sun girma, masu kamun kifi sun shiga za su kwashe, suna cikin kwashewa sai su ji shocking su fito a guje. Sai da aka yi bincike aka lalubo wannan kifi a ciki, kuma ba su suka sa shi ba. Allah mai iko. Nan duk kifaye ne da kuke gani, suna kiwon komai da komai, suna kiwon kaji da agwagi. Wannan gidan gona mun tsince shi a Kaduna.
Ga wani can yana
Eh, a nan garin Kaduna.
Ok, abincin za ka ɗan zuba?
Ga nan abincin su ne ɗauko zai zuba musu.
A nan?
Yayin da idan ya zuba, kifayen za su yo sama su ɗibi abinci, ta yadda mu za mu gan su mu ɗauka mu tura. Ga su nan suna fitowa.
Suna gani cikin duhu ne?
Suna fitowa suna ɗiban abinci. Cikin ikon Allah wannan gida dai ya haɓaka, ya haɓaka sosai. Ana samun manya-manya manya-manyan kifaye, ƙananan kifaye zuwa manya. Suna ƙyanƙyasar su ta hanyar amfani da sperm ɗinsu, su zuba a cikin ruwa, su yi amfani da wasu sinadarai. Cikin awanni wannan kifaye za su ƙyanƙyasu su fito su zama kifaye, su fara rayuwa tun suna 'yan talibanban ake cewa 'yan ƙananu, su zama manya-manyan kifaye. Step step ne, daga ƙaramin kwarmi zuwa babban kwarmi, daga ƙaramin roba zuwa babban roba, haka dai suke. Nan da kuke gani ƙananan kifaye 'yan mutsi-mutsi ne, bayan an ƙyanƙyashe su sun ɗan fara kwanaki, nan duk su ne a ciki. Akwai kuma inda za ka gansu 'yan gutsi-gutsi. Eh, nan 'yan mutsi-mutsi ne nan da kuke gani, ƙananu ne, ƙananu sosai. Sannan abincinsu ya bambanta da abincin da ake ba manya. Abincin da ake ba manya abinci ne za ka gan shi manya tafka-tafka kamar yadda ake ba kazar gidan gona in ta girma. Su kuma ƙananu za ka gan su 'yan mutsi-mutsi ne, abincinsu kamar dusa, kamar fulawa, haka za ka gan shi, haka za ka ga ana watsawa ana zuba musu suna ci. Gidan nan ba ƙaramin gida ba ne nan da kuke gani, har da agwagi suna kiwo sosai. Yanzu nan da kuke gani ƙananu ne, ba su kai wancan girma ba. Su kuma nan 'yan mutsi-mutsi ne, ba su kai wancan girma ba. Eh,